أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa ƙudurarsa ya ƙaddari saduwanmu a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Kurmi, masallaci mai Kurmin Ɗorawa a nan Bauchi a Wuntin Dada. A yau Ramadana tana 17, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda ya yi daidai da miladiyan Annabi Isa alaihi salam 17 ga watan uku shekara tana 2025. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu yi darasi ne akan lokaci, mahimmancin lokaci, yanda kike barin lokacinki ya lalace, kina gani kaman kina da sauran lokaci, kina gani kaman a rayuwa kina da wani abin da za ki yi anjuma ko gobe. Lokaci Allah ya sanya shi wani abu ne mai tsada, tsadan gaske, wanda duk duniya babu abu mai kama da lokaci. Babu abu mai tsada kama da lokaci, babu shi duk duniya. Lokaci shine wanda idan second ɗaya, agogon da kike gani a masallaci ko kike gani a ɗakinki ko agogon da kike gani a waya ko agogon da kike gani idan kin yi tafiya ko agogon hannu, duk inda kika gan shi, idan yayi wannan tick ɗin, tick tick tick, ya wuce, to ya wuce har abadan abada, ba zai ƙara dawowa ba. Idan kin samu alkhairi a wannan tick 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 da yayi, kin samu alkhairi. Idan kin kulla sharri a wannan tick tick ɗin, ba zai sake dawowa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ana utilizing time, ana utilizing opportunity. Watan mutum yana gyara lokacinsa ne a rayuwa. Idan kina da yaranta, ki tanadin tsufa. Dan ko kin ki ko kin so, tsufa zai zo. Tsufan ma ba za ki san ta yaya zai zo ba. Ba ka sani ta yaya zai zo, sai dai kawai ki wayi gari ki ganki kin tsufa. Kina zaune baki san lokacin da kanki yayi fari ba. Tun ana cewa la ga furfura ɗaya, la ga furfura ɗaya, ba za ki san lokacin da ya zama fari kamar na malama ba. Tun kina zaune ana ganin ki a tsaye cak, kina iya sauri nan da nan, kap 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 kap, kina gudu, sai an jima sai ki ga baya ya fara haka, kina cewa wallahi kafa na ciwo. Tun kina iya miƙiya ki tashi karab, sai an jima ga sai kin dafa da ƙyar ki tashi. Tun ana nana sai a samu kuma a yarantanki, ke a wannan yarantan ba sallah kika yi da kyau ba, ba biyayya kika yi wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ke ne irin terrorist ɗin unguwan nan. A ganki a shaye-shaye, a ganki a sace-sace, a ganki a iskanci, a ganki a waye, duk kin ɓata lokacin a iska. Now, ga tsufa ya zo da ya kamata ki ci riban wannan yarantan da kika dasa, wanda ko lokacin nafilfilinki baki ba saboda larura, Allah zai riƙa rubuta miki lada. Don lokacin da kike da yaranta baki wasa da lokacinki ba, kin yi amfani da shi, kika za a dinga rubuta miki lada. To baki yi a lokacin yaranta ba, idan an zo tsufa kuma me za a rubuta miki? Akwai abin da za a rubuta miki? Babu. Lokacin da mamanki za ta kira ki ta aike ki, kina wulaƙanta ta, ke kuma yanzu yaranki idan suka zo su ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kama tudinu tudanu kama fa'altu tujza. Allah subhanahu wata'ala ya sanya lokaci a komai da komai da muka sani. Lokaci ne yau muke iya rayuwa da shi. Idan babu lokaci ba za mu iya rayuwa ba. Shi yasa lokacinki a Najeriya, lokacinki a Najeriya daban ne da lokuta a garuruwa daban-daban. Duniya zagawa take, yanzu rana muke ana wani gari kuma dare ne. Idan an ce lokacin mu ɗaya ne, ba zai yiwu ba. Mu yanzu lokacin mu a nan rana ne, mun ɗauki azumi zuwa lokacin da rana zai faɗi za mu ajiye saboda lokacin mu kenan. Su kuma suna bacci yanzu, wasu kila watakila ma wasu ba su yi suhur ba tukunna. Mun gane wannan? To haka lokaci yake. Lokaci is spacious.
Mu sani cewa lokaci, muna ganin lokaci yadda muka san takwabi, haka lokaci yake. Yadda kaifin takwabi yake nan da nan ya ɗauke, to haka lokaci yake. Wallahi billahi, idan baki amfani da lokacinki ba, yanzu yanzu zaki kwanta ki mutu. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wal nabluukum bishar wal khair, ya ce fitna, summa ilaina turja'un, inji Allah. Muna ganewa? Allah ya ce kowane rai za ta ɗanɗani mutuwa, da sharri da alkhairi, ya ce dukkan su fitina ne. Allah ya ce sannan wurin mu za ku koma, gare mu za ku koma. Allah ya ce wurinsa za mu koma. An kawo mu duniya ne akan jarrabawa. Haka ne, muna kan jarrabawa. Duk jarraba da kika sani, idan kika zauna, ba mahalukin da aka haife shi a duniya, walau yaro ko babba, a ce baya jarrabawa. Wasu 'ya'yan da zaki naƙuda, naƙuda ne jarrabawanki. Wani zaki ɗauka yaron da aka haifa, a haife shi da lafiya, wani babu lafiya, rashin lafiyar ne jarrabawanki. Wata aure ne jarrabawanta. Haka zaki ce ba za ki bauta wa Allah ba, har ki zauna ki shagala, ki ɓata lokacin, har lokacin ki ya tafi saboda kin shagala. Idan kin yarda da lokaci, kika yarda da jarabawa, to zaki haɗa su, zaki zauna lafiya. Muna ganewa? Wata rana an ba da labarin wani bawan Allah. Wannan bawan Allah yana zaune, sai wani abu ya faru. Me ya faru da shi? Ya yi azumin nafila, sai kwanta ya bacci. Da ya kwanta ya bacci, yana zaune yana zaune, sai kwanta ya bacci. Ya yi bacci, sai ya mafarki wani katon zaki, ƙosasshen zaki ya bi shi. Ƙosasshen zaki sosai, yana ta bin sa da gudu zai kama shi. Yana ta gudu, yana ta gudu, yana ta gudu. Da ikon Allah sai ya tafi ya ga wani itace, ya samu ya haura kan itacen. Ya hau kan itace, shi ke yana ta numfasa. Can sai ga zakin ya kwanta a ƙarƙashin itacen, kuma ga wata mesa, ƙatuwar mesa, ta fasa baki ta kwanta a gindin bishiyar. Can sai ya ji kamar reshen da ya kama yana so ya faɗi. Reshe na rawa, na rawa, yana so ya faɗi. Sai ya duba ya ga reshen da zai ƙara, yana kallo ya ga reshe, ya ga ashe ɓera ne fari da baƙi suke cinye wannan reshen. Ya yi ƙoƙarin zai canza wani reshe, sai ga zuma ta yi gida haka, ta yi ruwa, sai ya buɗe bakinsa, zuman yana ta ɗil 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 a bakinsa. Kafin ku sani, sai wannan reshen ɓera baƙi da fari sun cinye shi, kawai zai afka ƙasa, sai farka. Kun san irin mafarkin tsoron nan, sai farka. Washe gari ya fara neman malamai masu fassarar mafarki. Ya je sai aka fassara masa da cewa wannan zakin da yake bin shi lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo, duk inda ya juya ya gani, shine mala'ikan mutuwa. Wannan itacen da ya hau, wannan itacen da ya hau ɗin nan shine rayuwarsa. Wannan ɓera fari da baƙin su ne dare da yini da suke cinye lokacin. Wannan mesan da ya fasa kai ya buɗe baki shine kabari wanda yake jiransa. Wannan zuman da ya sake shine duniya wanda yake cinye mana lokaci. Mun bar duk abin da ya kamata mu concentrating na ibada wa Ubangiji, na lokacin mu mu nemi aiki ko mu yi karatu, na lokacin mu je islamiyya, mu yi sallah akan lokaci, mu rufe jikinmu, mu yi abin da duka wannan mun sake. Kun ga duk sai ya sake, ya manta, ya manta da mesa, ya manta da wannan zakin, ya manta da ɓera fari da baƙin nan, sai ya sake baki wa zuma, ya ɗebi karɗayin duniya, yana ta sha kawai har kwanakin ya ƙare, kawai sai ya wari gari ya mutu. To haka rayuwar take. Kina zaune, wata da loman tuwo a baki, haka zaki ji kwanaki ya ƙare. Idan ban mai da hankali ba, haka zaki zo ki kawai sai ki ji an ce la yanzu ba muke tare da ita yanzu. Shine Bahaushe ya ce yanzu yanzu sai Allah. Baki yadda ba, kina gani kaman wasa ne. Barin yanzu kin ga kin dan fara dan zama budurwa, ko ina ya dan yi walwal a jikinki, ko inan ki fes, kina tafiya sai ki ji kina cewa ai ni aure ba yanzu ba, wallahi aure ba yanzu ba, lokaci ya ƙare. Aure ba yanzu ba, amma namiji yana kai ki kowane ɗaki, lungu lungu, sako sako, yana kai ki yana lalata da ke. Aure ba yanzu ba, kin ƙi ki karatu. Aure ba yanzu ba, ba kya islamiyya, ba kya boko, ba kya sana'an kirki. Aure ba yanzu ba kike shaye-shaye. Aure ba yanzu ba kike sace-sace. Aure ba yanzu ba kike yawon bin bokaye. Duk lokacin ki kin zubar da shi. Aure ba yanzu ba kin samu opportunity, maza suna ta zuwa, ba za ki roki Allah ya baki na alkhairi ba. Aure ba yanzu ba kin kashe wannan auren, kin je wannan, kin je wannan, kina ta taccanza maza. Ba yanzu ba sai yaushe? Lokacin yana jiran ki ne? Lokacin yana jiran ki. Yanzu kin samu kin zo tafsiri.
Ki shiga cikin Wuntin Dada, ki je ki ga mata nawa ne suna nan, su kuma Allah bai ba su ikon sun fito ba. Wata yanzu idan ba kin dage da lokacin kin tashi ba, ba bacci kike ba yanzu? Haka ne? Ke kin san irin dage wanda kika fito nan, saboda yanzu albarkan da zaki zauna nan da ikon Allah, mala'iku suna zagaye da wannan masallacin, ana rubuta miki alkhairi. Idan kika kwanta a ɗaki zaki samu? Zaki samu? Lokacin da zaki zauna ki daure, kina da wannan lokacin, kina da ₦1000, kina da ₦1000, kika daure, kar ki ce sai gobe ko anjima zan yi sadaka. Yanzu yanzu kina ji a ranki zaki sadaka, to ki sadaka yanzu. Baki da lokaci. Muna ganewa? Baki da lokaci. Yanzu yanzu an ce miki ƙawarki, ƴar uwarki ba ta da lafiya, zaki je ziyara, je ki. Kawunki an ce ba shi da lafiya, zaki je, je ki yanzu yanzu. Shi yasa ake cewa yanzu yanzu sai Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu yanzu sai Allah. Bari mu gani. Lokaci abu ne mai tsada. Za mu duba wasu abubuwa guda 10 mu gani yadda lokaci yake a rayuwar ɗan adam. Lokaci yana tunatar da mu tafiyan dararraki da rananaku. Yana tunatar da mu tafiyan dararraki da ranannaki. Idan kika wayi gari a cikin dare yanzu, kin san cewa ƙarfe kaza za ki tashi. Idan babu wannan lokacin ba za ki iya tashi ba. In an ce za a bar mu sakaka, wallahi ba za mu iya tashi ba. Haka ne? Now za mu zo ki iya tunatar da ke gobe da daddare zan yi kaza. Yau da ikon Allah muna Ramadan 17. Haka ne? Idan babu lokaci za mu iya ƙirga Ramadan? Za mu iya ƙirga Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Awwal, Jumada Akhir, mu ƙirga, mu ƙirga har mu je Zulhijja, za mu iya? Idan ba lokaci za mu iya kirgawa? To wannan kwanciya da muke da daddare mu wayi gari da safe yana tunatar da mu ne lokaci, kuma yana tunatar da mu tafiyar duniya zuwa ga lahira. Duk lokacin da garin Allah ya waye, mu sani cewa duk lokacin da garin Allah ya waye, ki rubuta ki ajiye, garin Allah na wayewa yana tafiya yana tunatar da ke tashin kiyama, tunda Allah ya kira shi da lokaci kuma zai zo. Idan kika ga yanzu an wayi gari Annabi Adam baya nan, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya nan, annabawa ba sa nan, sahabbai ba sa nan, kakanki kakanki kakan kakanki yanzu baya nan, wata babanta baya nan, wata mamanta ce bata nan, wata yayunsa ne suka rasu, wani waye haka. Ke kina ganin zaki zauna? Kina ganin labarin da Alkur'ani mai girma ya ba mu ba za mu tafi ba? Kina ganin rayuwar wasa ne? So wallahi tun ido na ganin ido, ki amfani da lokacinki. Kar ki bari lokaci ya wuce miki zo kina wayyo Allah, domin ranan wayyo Allah zai zo amma kuma a latti. Ranan wayyo Allah wallahi zai zo amma kuma a latti. Lokaci yana tunatar da mu falalar Allah a gare mu, da yadda ya tsawaita mana ranaku, da yadda ya tsawaita mana rayuwarmu. In ya tsawaita mana rayuwarmu, yadda za mu kyautata ayyukanmu. Muna ganewa? Lokaci yana tunatar da mu falalar Allah a gare mu, da yadda idan Allah ya taimake mu rayuwarmu ya tsawaita, yadda za mu kyautata rayuwarmu. Yau idan an ɗeba miki, kaddara an ɗeba miki shekara 10 baki balaga ba, haka ne? Ranar da kika balaga ranar ne ranar tashin hankali. Shi yasa aka gaya mana alamun balaga. Kar ki ɗauka yarki, kuna ganewa? Kar ki ɗauka yarki tana da wani lokaci, wallahi ba ta da lokaci, musamman 'ya'ya mata. 'Ya'ya mata, bari in gaya muku, muna da wani abin da ake kira leptin theory. Wannan leptin theory wurin wani abu ne na kitse a jikin mace. Wannan kitse a jikin mace ɗin za mu samu a nan yawanci saboda yanayin rashin abinci, amma 'ya mace tana fara haila ne a shekara 8. A shekara 8 yawanci. Ke yanzu kina zaune, an ce a musulunci mu fara koya wa yaran mu tarbiyya na musulunci, su fara azumi da wuri. Yarki shekara 12 tana zaune bata iya azumi ba. Kina ganin ta yarinya har yanzu. Wallahi billahi sai kin zo kin kwanta kin mutu. Kiyama idan ta tsaya ta yi karanki a gaban Allah. Wallahi za ta kai karanki gaban Allah. Kullum ina tunatar da mu akwai ranan da zai zo, yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma atallaha biqalbin salim. Akwai ranan da dukiya da ƴaƴa ba za su ta amfane mu ba sai wallahi wanda ya zo gaban Allah da zuciya ta ƙwarai. Wannan islamiyya da kike zuwa ake karanta da ki, shi zaki riga applying a gidanki. Yarinya ko kin ki ko ki so, haka Allah ya halicce mu mata. Rayuwar mu, cycle din mu ba irin na ɗa namiji ba ne. Shi yana da life span mai tsawo, mu ne ba mu da mai tsawo. Yanzu yanzu a shekara 30 kin aiku sai ki ga kina kamar mai shekara 60. Sai dai in Allah ya taimake ki akwai dan walwalar rayuwa, kina cin mai kyau, kina shan mai kyau. Wata sai ki ganta kafin lokaci kaɗan ta rikice. Muna gane wannan? Abin da ya kamata mu mai da hankali kenan akai ki sani.
Muna ganewa? So rayuwar nan utilizing din shi zaki. Kar ki bari lokacin hailan yarinyan ki yazo baki iya mata bata iya wankan haila ba, yarinyan ki bata iya magana ba, babu sanin darajar na gaba. Na sha gaya mana cewa duk yanzu a society idan wani tashin hankali ya zo, ba inda ake magana, ba inda ake magana sai
Hausa Fulani. Na yi tambaya a masallatai da dama, dan Allah ku ba ka cin haushi in an ce ku Hausa Fulani nan? Kuna cin haushi? Ai ba ka.
Ko kiyayya. A ba kwa jin haushi? Anya kuna jin haushi kuwa? Komi aka faɗa sai a nuna ce ai Hausa Fulani ne. Komi aka faɗa ce Hausa Fulani ne. Ba kwa jin haushi? Me kuka yi don ku gyara wannan abun? Me kuka yi don ku gyara? Kun ga yar agaji ta ce ana cewa Hausawa kenan. Me kuka yi don ku gyara wannan abun? Wani effort kika yi don ki gyara wannan abun? Don a mu taimaka a daina kiran Hausa Fulani da wannan sunan. Wani effort muka yi? Ba effort ɗin da muka yi, kullum sai ƙarawa muke. Da an san yar Hausa Fulani a ganta da zaninta da zani ta rufe jiki, tana da mutunci, tana da kima, tana da daraja. Kullum idan za a kanta ba ta so a ganta a cikin maza lalatattu. Amma yau ba ga ki a TikTok ba? Kina kuma saboda tsabaragen shedan ya riga ya tafi da hankalinmu, mun bar TikTok din mun zauna, kina gani kamar ke kyakkyawa ce, kin buɗe nonon ƴaƴanki da za su sha, sirrin ƴaƴanki da za su yi alfahari da shi, kin buɗe shi a duniya. Ba kunya, kin ɗauko sigari, kin ɗauko shisha, kina shan shi a TikTok. Haka ne kuma lokacin ya tafi. Tun kina ganin ki siririya kyakkyawa za ki fara kiba. Wallahi ko da aure ko ba aure, shekaru zai zo, nonon da ke takama da shi dole ya kwanta. Saboda wannan ƙwayoyin halitta na estrogen da yake jikinki nan sun fara ƙasa su ma. Dole ko kina da aure ko baki da aure, lokaci zai zo dole ki daina haila. Zama zaki da kanki har abada? Zama zaki da kanki har abada? Ashe ba za ki amfani da rayuwarki ga me zai amfana da ke ba? Duk ibada na Allah da zaki ba za ki san me zaki ki amfana ba. Yaushe za a zo kina zauna ko kina dungura sallah, ke baki san wankan tsarki ba, baki san alwala ba, baki san tsarkin fitsari da bayan gari ba, baki san sutura da zai miki sallah ba, duk wannan baki sani ba. A wayi gari a ɗauko sallan ki an ki karɓa? Baki ɓata lokacin ki a duniya ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi billahi karki bari ki ɓata lokacin ki a duniya. An ɗauko file ɗinki duka komi babu. Sallah shine abin da za a fara tambaya babu. Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutum yana tafiya, duk abin da kike yi a rayuwa ki sani cewa akwai mala'ikun nan guda biyu wanda Allah ya lankaya mana su, kowace mu tana da su kuma suna tare da mu. Ki mai kyau su rubuta, ki mummuna su rubuta. Wallahi haka za a ɗauko kuma a jikin mu da kika sani, TV da kike kallo, wannan bidiyon da ake ɗauka, kowace a cikin mu tana da shi. TV nan haka za a kawo record duk wannan. Ai an kokai example ne, misali ne na kiyama. Wa'annan tivuna da kuke gani misali ne na kiyama. Haka za a ɗauko shi a zagayen mutane, mala'iku da aljanu. Haka za a kawo shi kuma a zo a nuna miki kina kallo, baki saki musu ba. Ranar da za a yi tonan silili, shi yasa idan ana addu'a sai mu ce Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Kullum zaki addu'a ki ce Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Malamai suka ce asirin da Allah zai rufa mana ranar lahira shine ana zagaye mala'iku, mutane, aljanu ana can. Sai Allah ya kira ki, kin hau kan mumbari. Sai a ɗauki tibin ki, sai a juya ayyukanki mai kyau, sai a nuna wa wayannan mala'iku, mutane da aljanu, sai a nuna musu mummunan aikin kuma sai a nuna miki. Allah da ke da Allah subhanahu wataala kina kallo, a ce ke ne kika yi wannan, ki ce eh, ke ne kika yi wannan, eh, ke ne kika yi wannan, eh, ke ne kika yi wannan. Sai Allah ya ce yau na rufa miki asiri, na rufa miki asiri, ki kama hanya ki tafi aljanna. Mummunan aikin ki ba gari shine rufin asirin lahira. Amma in Allah zai tona miki asiri sai ya juya shi, kowa sai su gani kin yi zina, kin yi sata, kin yi shaye-shaye, kin je wurin bokaye, kin yi kaza, kin yi kaza. Kowa na ganin tonan silili ranan. Kowa na ganin tonan silili. Kina ganin zaki zo ɗaki ne, ki zo ki tsaya ke kaɗai a ɗaki, Allah subhanahu wataala baya kallon ki? Ke baki ji Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira inna hadaynahu sabila imma shakira wa imma kafura. Baki ji Allah ya ce ba akwai wani lokaci da ya zo kwata kwata, akwai da lokacin labarin ki ma ba a ji balle labari na. Wa ya san mu ma? An taɓa yin zaman da kin sani ne? Akwai muna nan. Allah ya zo ya halicce mu da gurɓataccen maniyi. Gurɓataccen maniyi na uwa da uba, haka aka gurɓata shi, abin ƙazanta aka halicce ni da ni da ke. Aka sanya, ya Allah ya ga dama ya sanya mana ji, ya sanya mana gani, kuma ya ce wa karramna bani Adam.
Haka ne ya sake cewa kuntum khairan ummatan ukhrijatan linnas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairi al'umma da aka cire daga cikin mutane. Don me? Muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Matukar ba kya wannan, to akwai matsala. Kuma yanzu kina zaune sai ki gani, to mu mun tsufa, na yara ne. Za ki je ki ga aljannan tsoffi, kar ki gyara. Ko ba kya ganewa, ki taka ki je islamiyya, ki je ana faɗa kina ji, kina gyara halayya, kina ta istighfari, kina hailala, salatin annabi, kina ta kaskanta da kan, kina gaya wa Allah, kina nadaman abubuwan da suka mutu suka wuce. Haka za ki ta yi, ba wai ki zauna ki ce to islamiyyan ma ba ka gane komi, kwanaki ya ƙare, kina na haƙora sun zube, amma kina da hankali, ba za ki je ki yi abin da zai taimake ki a rayuwa ba. Muna ganewa? Sannan Allah subhanahu wataala ya ce na sanya muku hanyoyi guda biyu, ko ku bi daidai ko ku kauce, babu ruwan Allah. Ina ruwan Allah? Dan kin saba wa Allah, kin rage Allah da wani abu ne? Ke ba kina ganin ki rage Allah da wani abu? Ke Allah abokin wasan ki ne? Ke fa ki duba ki gani irin rayuwanki da Allah yake riƙe da shi, tun kina digon mani kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki rai, kika zo kina kafafa. Wannan kafafa da ke kakan kakan ki da kika bata da hakori tana nan, kina ganin ta mummuna, baban nan ta fi ki kyau da. Muna gane wannan? Ta fi ki kyau. Amma yau a rayuwa a ce ke duka wannan baki san me kike ciki ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alkhairin mutane su ne wanda rayuwansu ta zo ta yi tsayi kuma ayyukansu za su suka yi kyau. Muna ganewa? Su ne mafi alkhairin mutane, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rayuwarsu ta yi tsayi. Muna ganewa? Su ne ake ninka musu wa'annan wanda rayuwarsu ta yi tsayi kuma suka ayyuka mai kyau, su ake ninka musu lada daga 10 a ta baki lada har 700. Wani ladan ma Allah kaɗai shi ya san me za a baki. Muna ganewa? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana a cikin jiki akwai wata tsoka, idan tsokan ta yi kyau, jiki ya yi kyau, idan tsoka ta ɓace, dukkan jiki ya ɓace. Ya gaya mana ita ce zuciya. In kin ga kina mummunan hali, to mummunan zuciyarki ne ya ja ki kuma kin yarda. Idan ba haka ba, kin zo yanzu kina jin sha'awa a jikinki, Allah ya miki halittar sha'awa, sai kika daure, kika daure, baki amfani da wani abu kin biya wa kanki buƙata ba, baki je kin samu mace yar uwarki ta biya miki buƙata ba, baki je kin yi zina ba, kika daure, kina ganin dauriyar na Allah ba zai baki ladansa ba? Ba zai baki ba? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana an zagaye wuta da abubuwan da rai yake so, an zagaye aljanna da abubuwan da rai baya so. Komin zafi, saboda biyayya wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, zaki sa hijabi ki rufe jikinki. Haka ne? Komin yunwa, in ba dai ya kai kololuwan yunwa ba, babu abinci, ba za ki ci haram ba. Komin abin da kike buƙata, ba za ki ɗauki abin da ba naki ba. Gashi kina gani an baki, amma ba za ki iya saba wa Allah ba, don kin sa akwai ranar da za a nuna fim ɗin nan. Kina ta daurewa. Wayannan su ne rayuwarsu ya kyau. Lokacin sallah ba kya wasa da shi, kina ƙoƙari, ba kya ƙarya, kina ƙoƙari kina faɗan gaskiya. Mijinki kin san kin fi shi ƙato, babanki ya fi shi kuɗi, ya fi shi waye, amma haka kike zaune ki yi haƙuri da shi. Muna gane wannan? Kina ta haƙuri da babanki and da mijinki. Idan ya kawo komin lalacewa, ki karɓa, ki gode, Allah sanya albarka, Allah ya kaɗa fitina, Allah Ubangiji ya buɗa maka, Allah ya sa ka gama lafiya. Kina ta sa masa albarka, ba kya rena masa, kina ta godiya da abin da Allah subhanahu wataala ya hore masa. Kina ganin zai tafi a banza? Da daddare duk abin da ya miki, kin tashi sallah zaki roki Allah, ya Allah ka masa albarka, ka zaunar da mu lafiya, ka bashi ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Wallahi billahi addu'ar mace karɓaɓɓe ne, sai kiga gidanku ya canza. Amma kin dawo kin ce dan iska ne, dan tasha ne, sha sha sha, mu rakuwan mata muka zo duniya, ana can ga gidan Alhaji wane, ga gidan Hajiya wance ana fama, mu mun zauna kullun sai masara. Ki tabbakar magana kuma yana tubin ku. Ki tashi ya je ya ɗauko lalatacce, ya zo zagin da kika zage shi kuma aure bai mutu ba, ya zo ya mu'amalan aure da ke kuma haifa shashashun yaya. Ke a yaranki ba za ki iya samu wani albarka ba, kullum bakinki tsinuwa da zagi, sai mu ba ɗan albarka a bakinki, ɗan iska, ke ma kuma kina zagin ƴan mutane. Gashi na ya lalace, shashasha sai shaye-shaye. Kin san waye mai wannan shaye-shayen? Idan Allah ya ga dama shi ke da wuta, shi ke da aljanna, sai ya shirya shi. Ke kin gama haihuwa ne? Danginku sun gama haihuwa? Ke kin san yadda zaki kare? Amma kina bibiyan mutane da zage-zage.
Muna ganewa? Idan kika ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kika ga abin da ranki baya so yaki, ki yi addu'a Allah ya yi musu ke kuma Allah ya tsare ki. Amma kullum sai mu zauna sai gulma. Azumin mu nan mu zo idan ba lokaci muka sani ba, shi yasa ke sanin lokacin haila. Lokaci shi yasa ke sanin lokacin in kin yi ciki. Shi yasa ake sa lokacin a sa EDD a asibiti. Haka ne? Dan an san idan ya wuce akwai matsala, idan bai kai ba akwai matsala. Haka ne? Za a yi operation sai an sa date. Duk da lokaci ake amfani. Rayuwa karkab a duniya ba a iya yin sa sai da lokaci. Muna ganewa? Kuma duk abin da kika ga ya zo to ya wuce. An haife ki to labarin ki ya ƙare. Wallahi labarin ki ya ƙare. Tun kafin ki zo duniya, da cinki da shanki da suturanki da inda zaki taka da maganan da zaki da yawun da zai fita da jinin da jikinki da komai, sai da Allah madaukakin sarki ya rubuta shi. So me yasa ke bata lokacinki? Me yasa ke bata lokacinki? Duk abin da zaki ci idan rabanki ne wallahi zaki ci, in ba rabanki ba ne ba zaki ci ba. Na ba da wannan misalan, na sake bayarwa saboda misali ne wanda zai taba kowa jiki. Mata ne ta tafi aikin Maka, ta je aikin haji, a cikin kayanta an yi irin kago na kayan nan su akwati su waye an yi kago. Sai kawai sai fara ya shiga cikin kayanta. Ku duba inda kago yake dadewa, fara bai mutu a cikin kaya ba. Haka sai da aka ɗauko kayanta aka kawo, ran da tana buɗe kago sai ga fara ya tashi, wata kaza kawai zakaranta kawai sai cinye. Tun daga Maka ta yi dakon shi ta kawo, rabansa ne kuma sai ya ci. Rabansa ne sai ya ci. Hausa suna ce raban kwado baya hawa sama, ko ya hau sai ya sako. Tunda ka kwado abin nufi shine ba shi da fiffike baya tashi. In dai rabansa ne, in ya je sama ma sai ya sako, tunda rabansa ne sai ya ci. Me yasa ki yarda da wannan ba? Ana islamiyya kina sa wa yara ido, kina ta bakin hali. Mun gane wannan? Saboda lokaci kuma, lokaci yana tunatar da mu jarrabawan tashin kiyama, sai mun shirya gare shi mu yi kuma aiki don wannan jarrabawan. Shi lokaci yana tunatar da mu tashin kiyama. Idan kina tuna cewa Qur'ani ya gaya mana, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, babu sauƙi a tashin kiyama. Babu sauƙi a tashin kiyama, wallahi babu sauƙi. Karki ɗauka abu ne mai sauƙi. Tashin hankali ya wuce tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ce da muna tuna da lahira, wallahi da dariyar mu ya takaita. Wallahi da dariyar mu ya takaita. Abu ne na tashin hankali, na tashin hankali. Ba fa abun wasa ba ne. Kuma ki sani, ni kullum abin da nake faɗa, tashin kiyaman nan ki sani cewa su mala'iku su ma lokaci suke jira. Mala'ika mai busa ƙaho shi ma lokaci kawai yake jira. Sa'annan an turo mu duniya, an hallace mu, an turo mana annabawa, an turo mana fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi, ba abin da bai karanta da mu ba kafin ya bar duniya. Ba za ki ce ke jahila ba ne. Yanzu ana zaune misali, wayan nan duka yanzu a wayan kina da babban waya, duk wa'azin da ke so ki gani a duniya za ki gani, da na Larabawa, da na Turawa, da na baƙaƙe, da na 'yan Afirka, da na waye, duk kina za ki gani. Islamiyoyi nawa ne a Wuntin Dada? Nawa ne? Ba za su girgu ba. Haka ne? TV ki idan kin buɗe na BATV ko na NTN Bauchi, wani wa'azi ne ba za ki kalla ba? Idan aka shiga duniyar yanan gizo, wanne ne ba za ki kalla ba? Kina da hujja? Ke yanzu ba abun mamaki ba ne a ce baki iya tsarki ba, baki iya alwala ba. Ba abun mamaki ba ne. So ki sani baki da hujja. Mala'ika hura hura gaho shi ma wallahi lokaci yake jira. Mala'ikan ɗaukar rai kuma yana shawagi a kanmu ko da yaushe, jira yake a ce lokacin wacce ta ya zare. Lokacin wacce kuma babu ruwan Allah cewa ki zauna wai a'a sai kin shirya, a'a sai babu shiri kawai. Shirin ki shine wannan lokacin da aka bakin nan da kika waye gari Allah ya sa kika balagan nan, wannan shine lokacin. Wannan shine lokacin. Wannan sadakan da zaki, ziyaran da zaki, karatun Qur'anin da zaki, azumin da zaki saboda Allah, kame bakinkin nan inda zaki je ba zaki je ki amanan da Allah ya baki a jikin ki tsare shin nan shine. Ana nan su kuma mala'iku la yasuna Allah ma amaruhum yaf'aluna ma yumarun. Ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su, wallahi mala'iku ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su. Haka rubutawa za su ki duba kirki irin na Allah, tausayi irin na Allah, rahama irin ta Ubangijinmu. Za ki yi zunubi za a rubuta miki abu ɗaya, za ki aikin alkhairi za a rubuta miki 10. Amma saboda rauni irin na ɗan adam, goma ɗaya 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 na sai ya rinjayi goma goman nan, ɗaya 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 na sai ya rinjayi goma goman nan. Bar mu mata, bar mu mata, ga gori, ga ƙarya, ga gulma, ga tsugudidi, ga ƙazafi, ga waye duka.
Anya ke yanzu ba kya gani? Dan Allah, ban sani ba ko a masallacin nan a cikin Ramadanin nan ba ku san wanda suka rasu ba? Yanzu yanzu nan ya dawo, abin da ya sa ku ga mun yi latti, yanzu ya dawo, muna jiran shi ne, ya je janaza. Ba ku san wanda suka rasu ba? Ke yanzu ba kya ganin ko yanzu yanzu wataƙila ni zan riga ku a nan gurin? Ba ma wannan tunanin? Ba kya wannan tunanin? Kina ganin kina da wannan lokaci, ana lokacin yake? Babu lokaci fa. Muna gane wannan? Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafan bawa ba za su taɓa gushewa ba suna neman ba su taɓa gushewa ba a ranar alkiyama sai an tambaye shi game da shekarun da ya yi. Shekarun da kika yi a duniya karkab a filin kiyama sai an tambaye mu ta yaya kika gudanar da wannan, kika gudanar da ayyukansa. Shekarun ki na ta yaya kika gudanar da abubuwan ayyukan ki da kika a wannan shekarun naki? Me kika aikata a cikin wannan shekarun? Dukiyar da kika samu, ta ina kika same ta? Sai an tambaye ki. Sannan kuma a ina kika ciyar da dukiyar? Wannan ma sai an tambaye ki a filin kiyama. Kuma gangan jikinki, a ina kika tsufar da shi? Duk sai an tambaye ki. Shekarunkin nan za a tsaye da ke a tambaye ki me kika yi da shekaru. Kin samu kuɗi, sai an tsaye da ki one after the other, ta yaya kika samu kuɗin, halal ne ko haram? Jikinki ya tsufa, sai an tambaye ki ta ina ne jikin ya tsufa, wani irin abu kika yi, me kika yi da jikinki ya tsufa? Duka wannan sai an tambaye ki. Wallahi idan kina tuna wannan, zaki san cewa lalle akwai tashin hankali. Kina ganin yanzu kina da shekara 40, 50, 20, 30, a baya baki san me kika yi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turatar da mu, ya ce kowane dare mu yi wa kawunan mu hisabi. Ya ce mana kowane dare mu yi wa kawunan mu hisabi. Ke yanzu an ce wallahi tallahi in aka ce ke ne kika ba da aljanna, kika yi wa kanki hisabi da dare, ba za ki ba kanki aljannan nan ba, ba za ki bayar ba. Nama mutane nawa kika ci a rana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabbai, waye muflis, waye fallasashe, ko waye talaka, waye matalauci? Ba shi ne aka ce wasu in aka tambaye ki zaki ce wanda ba shi da komai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba shi ne ba, wanda ya zo gaban Allah subhanahu wataala da ayyukansa masu kyau. Masu kyau fa aka ce, ba fa an ce jaga-jaga ba. Sallarsa mai kyau, sadakansa mai kyau, ziyararsa mai kyau, komai, zakkansa mai kyau, azuminsa mai kyau, komai mai kyau. Amma kin ci naman wance, wannan malamin kin ci naman sa, shugaban kasa kin zage shi, magota kin zage su, kin yi waye, kin gama cin naman mutane, yana ta fita, yana ta fita, sai a zo a ce to ga ta nan ta kawo ƙarar gaban Allah, kin ci naman ta rana kaza, kin yi kaza, ana ta kwashe salloli, ana ta kwashe azumi ana bayarwa, an kwashe ziyara an bayar, an kwashe sadaka an bayar, komanki ya ƙare, ba komai, bayar Allah, komai ya ƙare, komi ya ƙare, kina wuri wuri ya ƙare. Sai a ce to ai ya ƙare, aikinta ya ƙare, to a ɗebi zunubin wancan ma a dinga dankara mata. Sai a ɗebo a dankara miki, a ɗebo a zankara miki. Suna nan suna Allah ko baya, wallahi ko mahaifiyarki ce ba za ta, yarki ba za ta juya baya ta kalle ki ba, domin kina mutuwa abinda kawai haɗa ki da ƴaƴanki yanzu shine kin musu tarbiyya na gari, suna da wuri su miki addu'a kabari. Idan aka yi tashin kiyama, wallahi billahi ba za su juya su kalle ki ba. Wallahi ba mai zuwa ya kalle ki. Wannan ba ran tashin hankali ba? Idan kika ga kun haɗu da su, to aljanna ce, aljanna ce. Ƙawarkin nan da take kai ki je ki sha giya, ƙawarkin nan da baki da ƙawa sai wannan munafukar ƙawa da ƙwaƙwalwanki bai gaya miki ba kina binta, wannan ƙawar ita ce masifarki. Ke yanzu baki san cewa iyayenki sun baki amana, sun kai ki makaranta, daga makarantar sai ku zaga sai ku je ɗakin saurayi. Ke ba lalacewa bane? Duk duniya akwai da abin da saurayi zai baki. Yau don lalacewa wai matar aure da zina, matar aure da zina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ɗebo ƴaƴan da ba namijinki ba ki kawo masa. Lokaci ne, wallahi lokaci ne. Duk wannan abu da ke yi lokaci ne. Kuma wallahi the earlier the better. Da kuka ga mun waye gari a yau, ki yi ƙoƙari ki gyara istighfari, ayyukan ki gyara tun ido na ganin ido, tun kafin lokaci ya gure. Lokaci ko zai gure ne idan kin kwanta kin mutu. Muna ganewa? Lokaci zai gure ne idan kin zo gargara. In kin zo kan gargara, to lokaci ya wuce miki. Sannan abin da ya riga wa abin da mutum ya tsare game da lokaci ba zai taɓa zuwa ba, ba zai taɓa dawowa ba. Abin da kika tsare ko ya wuce, in kin tsare shi, kin tsare shi, kin samu record. In kin bar shi ya wuce, ya wuce, ba zai taɓa dawowa ba.
Muna ganewa? Sannan a wannan lokacin kuma ranar tashin kiyama za a tambaye ki game da shi. Lokaci yana da gaggawa wurin hukuntawa. Lokaci gaggawa ne da shi wajen hukunci wallahi. Yanzu ba kya gani la har ƙarfe 10 ta yi, la ina zaune a nan ko tuwo ban ɗaura ba, la jiya fa muka ce za mu je kara an baki da la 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 ana rami. Eh, ba komi, la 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 ya kai ki rami, kina gani kamar mafarki, ki wura wura, ki wura wura, ki ga Munkar da Nakir kawai sun zo ana tambaya. A zaunar da ke za a tambaye ki, sai ki ji kamar mafarki. Kuma ki sani ana ba da labari, ana faɗa mana cewa mutum idan ya mutu, kina zaune kina ganin kowa ana magana, kina gani, kina a'a, maman Arabi, maman Arabi, ita ni ina kallon ta tana la bata tashi ba, ana ta kuka ana kallo. Sai ce to me ya faru, me ya faru? Ina zaune fa ba zan iya tashi ba, amma ina kallon duk abin da ake, ina kallo, ba zan iya tashi ba. Ka mutu, gangan jiki ruhi na nan an da maka da shi kana gani, amma gangan jiki babu. Kuma ɗan adam da gangan jiki yake communicating. Wannan shine tashin hankalin. Kina kallo a zo a miki wanka, a zo a sa miki likafani, za a je a kai ki, sai sun je an kai ki tukuna, takalmin ƙarshe da zai juya shine zaki ji jina jin alamar duniya. Takalmin ƙarshe yana juyawa sai ki ga Munkar da Nakir su kuma daga ƙasan ƙasa suna fanfalakin gudu. Wannan kabarin da ke gan shi ɗan siriri ɗan ƙaramin nan, haka za a dukufar da ke, a zaunar da ke, a zaune za a yi tambaya, kina zaune, a zaune za a yi tambaya. Muna gane wannan? A zaune za a yi miki tambaya, ba wani karki ɗauka ko za ki kwanta ne ana ɗan shashafa ki. To sannu matan sarkin Wuntin Dada, kin zo lafiya? Sannu matan Malam Nasiru, kin zo lafiya? Sannu Malama Juwairiya, kin zo lafiya? Wa zai miki wannan? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ranar tashin hankali ne wallahi, wallahi ranar tashin hankali ne. Rana ne wanda ba na wasa ba. Idan baki ɗamara ba, wallahi billahi ki ɗamara tun ido na ganin ido. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tashin kiyama ba zai taɓa tsayawa ba har sai an kusanto da zamani, har sai an kusanto da zamani. Shekara za su zama kamar wata. Haka ake yanzu? Kun tabbatar da haka ake yanzu? Shekara kamar wata, wata za ta zama kamar sati. Haka ne ko ba haka ba ne yanzu? Yawwa, sati zai zama kamar wuni, wuni kuma kamar awa, awa kuma ya zama kamar an ƙona takarda, kamar an ƙona takarda. Shi ne ke bata lokacin. Nan da nan kin bar wannan unguwan yau, kafin ki dawo yaran unguwan ba za ki iya gane su ba, sun zama ɗima ɗima. Ga yaran yanzu kamar ana sa musu taki. Haka ne, haka ne. Ya riga ya kusanto, ya ce tashin kiyama ba zai sai an kusanto da zamani. Gashi an kusanto da shi yanzu. Yanzu dan Allah, tun ana cewa za a fara Ramadana yau, ki waye gari, ki waye gari wai ce wai Ramadan wai 17, 17 Ramadan yau. Kuma dan Allah bari tambaye mu, a 17 nan me kika kulla? Eh, a 17 kina ta tunanin kayan sallah ko? Eh, kina tunanin kayan sallah a 17 shi ne ke tunani, ko kuma ga wani masifa da bala'i, ke ba za ki sa effort ɗinki a girkin da za ki yi a gida ba, ba za ki yi ƙoƙari ki taimake mijinki ba abin da za a yi. Ɗan sadakan da za ki shi ma shine maƙocinki na farko, mijinki shine maƙocinki na farko. Ki samu ki yi, ki wa iyayenki ladabi da biya, ki taimake su a aikin gida, sa miki albarka. Babu, sai ki jina cewa ran da ya ɗan samu abu, ya ɗan siyo ɗan roba roban shi, ko da ɗan takalmi ya kawo, taɓi jam da duk wannan tashin daren, duk wannan tashin daren ni za ka kawo wannan zanin? Ni wallahi bar ɗaura wannan zanin ba. Ni Allah ya sauka ɗaura wannan zanin. In tashi da daddare kwana 30 ina tashin dare. O dama tashin daren ba na Allah ba ne? O dama tashin daren na zani ne? Yanzu yaran nan da kake gani ana yayin after dress, ji abin da ka siyo musu sata zai. Kin ga irin waɗannan matan su ne masu cin haram. A ciyar da su haram ba su damu ba irin waɗannan matan. Ke yanzu ba gwara ki yi amfani da tsohon kayan ki, mijinki ya baki halal ki ci ba? Bai fi sauƙi ba?
Ki amfani da tsohon kayanki, mijinki ya baki halal, ki ce bai fi miki ba. Kina kunshe da kuɗi a amaranki, ana ta sadakan masallaci na marayu, ana ta ba da sadakan masallaci na marayu, kin kulla kina so ki siya gele, kin ajiye shi, barawo ya ɗauke ko kuɗin ya faɗi, ke baki sadakan ba, babu niyan alkhairi, maimakon ki ba wa Allah kin ki. Ba ka ba ne ba? Har lokaci ya ƙare, nan za a zo sadaka, ga kwando ana yawo da shi, sai ku sa 50 50. Abun kunya. Kina fa da 10,000 a gida, sai ki sa 50 dan tsabaragen son zuciya irin namu. Kina zaune ana raba shinkafa, ke fa kina da wannan shinkafan a gida, ana raba shinkafa fa, sai ki zo ki je ki a karya ki a wurin wata ma a kashe ta. Wannan Ramadana din a gari, a cikin gari, wannan Ramadana wani sai da yadda ke matan shi Allah ta mutu. Wallahi a Ramadan ɗin nan. Saboda me? Ke baki san ladabi da biyayen miji ba, kina da shedan kuma yana nan. Ba ana daura manyan shedanu ba, a shedanin kanki yana nan. Zuciyanki ma wani shedan din ne ai. Ai haka ne, so da dama ba Allah a zuciya, so dama zuciyanki ke ma wani shedanin ne. Akwai shedanu a mutane ai. Ai Allah subhanahu wataala ya daura gaggagaggan shedanu ne, ya buɗe kofofin aljanna saboda mu samu mu ji don Allah. Allah ne mai kirki, Allah ne mai tausayi, Allah ne mai rahama. Yana so mu samu mu tsallaka mu shiga aljanna. Haka Allah yake so. Mun gane wannan? Shi abin da Allah yake nufi da mu kenan, mu samu mu shiga aljanna. Muna gane wannan? Sannan Hassan Basari yana cewa, ya kai ɗan adam, babu wata rana da alfijir ɗinta zai ƙeto face wannan ranan ya ce, ya ɗan adam, yinin yau sabuwar rana ce. Kowane rana sai ta gaya maka, ya ja maka kunne, rana ba zai gaya maka cewa shi sabuwar rana ne. Akan ayyukanku kuma ina mai shaida, ka ribace ni da ayyuka na ƙwarai, lalle ni ba zan ƙara dawowa ba har ranar tashin kiyama. Kullum rana sai ta ba mu warning. Kullum rana sai ya ba mu warning. Kin waye gari ya ce miki, to Juwairiya, yau fa sabon rana ne, ki yi ƙoƙari ki rubuce wannan ranan, don wannan ranan ya same ki ba zai sake dawowa ba. Ki rubuce ta. Me kika yi a ciki? Me kika yi a ciki? Me kika yi a ciki? Ask yourself. Ki koma gida ki kwanta ki tambaye kanki me kika yi a ciki. Alhamdulillah an zo tafsiri, amma da wani niyya? Ki je ki ga wani abin da ya faru a wani masallaci, wani abin da ya faru da mata irin namu. Wani malami ne ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya gama wa'azi, ya tashi, ya sai ya ce ya ba da addu'o'i. Sai ya ce wa mata, don haka muke yi, sai ya ce wa mata, don girman Allah na roƙe ku, ku daina barin masala, ku riƙa zuwa wa'azi, kullum za a yi wa'azi, ku yi ƙoƙari ku riƙa zuwa, kuna kar gobe an zuwa samu nan ba komai. Yana faɗa haka sai aka ce zai yi rabo. Washe gari suka yi tu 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 tu, sai suka zo masallaci, kowa tana neman gaba. Daga faɗan haka, kun ga irin niyyar namu ko? Kun ga irin niyyar namu? Wani mutum ya mutu, aka kawo gawa gaban masallaci, aka masa sallah. Ana idar da sallah ba a fita da gawa ba, mata ba su fita daga masallaci ba, haka ake ture ture, ana tura maza, ana neman gaba. Gawa ba a ɗauke shi ba saboda ba mu da kunya, ba mu da tsari. Ba mu da kunya, ba mu da tsari. Na rantse miki da Allah, idan aka kawo buhun shinkafa 500, 1000 nan aka sa, idan babu rabanki, wallahi haka za a raba shi, ba za a baki ba. Amma idan akwai rabanki, kina zaune, wani zai ce miki, wani agaji ya ce, hajiya zo, ke kan annitsa kike, gashi, sai a baki. Amma ba mu yadda ba. Komi sai mun ci da zuci. Yau tallakin ɗauka kin je ki siyar, yau ga naki, gobe ga wani. Allah ya ce wa tilkal ayyam yudawilha bainan nas. Yau ga naki, gobe ga wani. Baki haƙuri da wannan ba, ka kika ɗauka ribu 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 ribu, kika je kika kai kika aji. Haka ne? Ki zo ki ta tura ture, ki ta tura ture, a bayar ki sace, ai kaza ki kaza. Wannan tallan da kike kaiwa, haka za a kai yaran mu daki. Kina zaune, ke ba za ki tambaya yarinya ina ta samu kuɗin ba, ke kawai a baki kuɗin. Ka yau kasuwa ta yi kyau, kin bata kayan ₦2,000, ta kawo miki 10,000, kuma kin karɓa kin ce kasuwa. Ta ina ne kasuwa ta yi kyau? Ta ina ne kasuwa ta yi kyau? Yaran mu ƙanana da implano a hannu, kina ɓata lokacin ki. Ki zo za ki zo ki aure, a ce wai an mata fyaɗe. Wani irin fyaɗen ƙarya? Kin ɗauki shushu shushu shunku shunku kin kai wa miji gida. Ƴaƴanki su zo suna ƙaranki a gaban Allah, kin cuce su, uwa kin ɓata musu gurbin haihuwa. Wata irin uwa ce ke? Wa'azin nan malamai fama suke yi, ake yi ake, amma ya shiga ta nan ya fita ta nan. Yi ake yi ake yi ake. Allah ya saka musu da alkhairi da fama da suke yi da mu wallahi. Ana fama ana yi, amma ya shiga ta nan ya fita ta nan.
Kina fama, kina bin bamba to bamba mutane, kiga a cikin masu wanke wanke da shara wanne ne Allah ya buɗa musu kai kuɗi. Mai gadin unguwanku yaushe ya kuɗi, kina bin shi da gulma saboda arzikin naki da ke raba shi ai. Muna ganewa? Ranaku mu sani cewa ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah akan bawa. Lokacin mutuwa ba zai ɓace ba akan kowa, zai tafi. Muna ganewa? Allah yana cewa ya hasarata alama farraqtu fi jambi Allah wa in kuntu lamina sakirin. Haka Allah ya ce, ya nadama ta, za a zo ranan da zaki riga cewa ya nadama ta akan abin da na yi sakaci da shi, na bauta wa Allah, na kasance daga cikin masu izgili. Rana na zuwa. Ya hasara ta, ya nadama ta akan abin da na yi sakaci da shi, na bauta ma Allah, na kasance daga cikin masu izgili. Hasarar waye? Ke ce zaki fada, Allah ne ke ba mu labari haka zaki fada. Kin kasance daga cikin masu izgili. A sa hijabi, kada Allah rabu da su masu hijabin nan ba suke sata a kasuwa ba. Ke ma dama hijabin na sata ne? Barayi ne suka ce ki sa hijabin? Barayi ne suka ce ki sa hijabin? Bara ki sa ba. An ce ai sallah ki samu ki dan yi nafilfili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawarwari mu dan yi nafilfili. Ke da Allah bara mu sauke farillan ma kina yi kina dariya. Ai duk wanda kin suke zuwa masallaci makarantar nan yan iska ne. Ga ki babban yan iska. Akwai wata yar iska irin ki ne? Za ki tsaya ki kalla mata mutane, ke ba ke kika halicce su ba, ba ke kika san abin da yake zuciyarsu ba. Sun tafi masallaci, sun tafi makaranta, suna neman Allah ya fe musu. Ke fa kina zaune gulma ne naki. Amma kina ce da Allah islamiyyar nan ba gulma ake yi ba, gulma ake saboda aikin ki ne gulma. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce wata rana yana zaune, shikenan sai ga wani mutum ya shigo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, mutanen duniya ba su da kirki. Annabi ya ce haka ne, ya fita. Wani ya sake zuwa ya ce ya Rasulullah, mutanen duniya suna da kirki. Ya sake cewa haka ne. Shikenan sai sahabbai suka zama confused, suka ce ya Rasulullah, wa'annan wannan ya zo ya ce mutanen duniya suna da kirki, ka ce haka ne. Wannan sun zo su ce ba su da kirki, ka ce haka ne. Sai ya ce wanda ya ce suna da kirki na halinsa ne yana da kirki, wanda ya ce ba su da kirki na halinsa ne ba su da kirki. Haka ne idan yaro kika gani ko ke kin saba sata ba ki yarda da kowa. Idan kina biye biyan bokaye, duk matan kin ga ta ki ɗauka zaman aurenta saboda bokaye take yi. Ba za ki haka yar iska idan kina yawan zinace zinace kowa kina mata kallon mazinaci, haka ne. Ke baki yadda za a roki Allah a zauna da miji lafiya ba. Baki yadda da wannan ba. Baki yadda da wannan ba. Baki yadda da yaƙini da Ubangiji in kin roƙa Allah zai baki ba, ba ma yadda da wannan. Sannan mu sani cewa mutuwa ba zai taɓa gudu lokacin sa ba, wallahi ba zai taɓa ba. Duk yanda kike gani, mu sani cewa ai Allah da kansa ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai zai ɗanɗana mutuwa. Kina gani in an ce kowane rai, ana maganan mutane, ana maganan mala'iku, ana maganan dabbobi, ana maganan tsuntsaye, ana maganan kiyashi, ana maganan komai, aljanu, everybody. Tunda Allah ne ya hura musu ran. Haka ne, kowa zai mutu sai Allah mamallakin komai da kowa. Ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Za a zo a yi zamanin da Allah shi kadai zai rage. Ubangijin da ya isa kenan, wanda ya kama Allah ya huta. Wallahi wanda ya kama Allah ya kama dahir, wanda ya kama wani banza ya kama kumfa. Ki kama shedan, ki kama kumfa. Idan ba kumfa za ki kama ba, ki bata lokacin ki aje ana zina da ke, wai yana baki magani. Wani irin magani ne wannan? Yaran yawo tana ciwon aljanu, sai a ce ki bar min ita, je ki ku zo ku ɗauke ta anjima. Ya duddura mata abu ya ta zina da yarinya, a ga wai mai magani anjima ga yarinya ga ciki. Wai mai magani, dan iskan mai magani ne wannan. Ki ɗauki ga zubar da imani, ga bata kuɗi, ga zubar da mutuncinki. Ke kaɗai. Bokaye nawa ne yanzu zaki je wurinsu ba su yi zina da ke ba? Bokaye nawa ne? Ya ganki rantsantsi ya lafiya galo. Kuma abin da zai baki mamaki, matan bokaye masu ne suke conniving da su. Su ta kawo musu saboda zai dan baki 5 ya baki 10. Ba Allah cikin al'amarinki. Auren mu babu bincike. Kawai abin da muke so, ƴaƴa mun haife su to bila adadin, babu tsari. Haihuwan ƴaƴa babu tsari. Kin ji namiji an ce ya saki mata sun fi 10, ya zo ya yi ƙarya, wai an yi bincike. Ai su ne duk ba su, mata 10 duka ba su da kirki, kai ne kaɗai mai kirki? Mata 10 duk ba su da kirki, kai ne kaɗai. Wannan mijin aure ne? Kuma a ce an gama bincike, an ce baya sallah. Baya sallah, ku bincike ibadarsa, baya fa sallah fa. Kada Allah rabu da su, an ga yarinya ta samu miji ne ana mata bakin ciki. Barawo ne yana sata, kada Allah dan sun gan shi da kuɗi ne, kaza kaza, sai an zo an zuba, an tara yara rututu kuma a zo ana fama.
Aure ya mutu, gobe ya sake mutuwa, kina nan saboda bamu da tsari. Yara da ta haife su bila adadin, kina Allah Allah ta je gidan wani. So kowane irin condition auren yake, ta je ta zauna a wurin auren na saba Ubangiji, eh, ta je ta yi haka. Muna ganewa? Sannan akwai lokacin da ɗan adam zai ce, ya ce Ubangiji, ka sanya mana gani, ya Rabbi, ka sanya mana gani, ka sanya mana ji. Sai su ce ko kamar da mu zuna za mu yi aiki, ƙwarin aiki na ƙwarai. Yanzu kan mun yi yaƙini, amma da su duniya za su yi aiki na ƙwarai. Eh, yanzu an yi yaƙini, ka je ka ga zahiri, ashe duk labarin nan da ake yi ashe fa da gaske ne. To wa zai dawo da ke? Ba ke da yaƙini a duniya da Allah ba? A lokacin ke Allah tsoron ki yake ji? Bai baki dama ba? Dama irin na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka bamu? Dama wata al'umma an taba bata daman da aka bamu? Akwai wata al'umma tun tarihin duniya, akwai wata al'umma da aka taba bata daman da aka ba al'umma nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Akwai? Yau ba kashi mun dawo ba, zagin malaman ake a social network. Ke ma kina bibiya, kina cikin malami na karanta da ke, kina zagin sa, kina bin malami bomba to bomba, ki ji laifin da yake nake baza wa duniya. Ba shine ba? Shine ai. Lokacin da ya kamata ki karatu Qur'ani, ki sallah, wani abu na chok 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 zaki fita, kin je kin sha powder, ga ƙarya, ki bi nan, ki bi nan, ki bi nan, ki bi nan. Yanzu yanzu kin gamu da mutum a hanya, wai yana magana da ke, wai shine sauranki. Yanzu yanzu har an gane wani irin lalacewa ne, har ya miki magana wai ya ɗauke ki ya kai ki daki. Me zai baki haka? Me dan Allah me zai baki? Kai, la Allah ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. Wannan abu yana bani mamaki ni kan wallahi, abin har abin tsoro. Allah ya tsare mu, ya tsare zuri'a, Allah ya yafe mana kurakuran mu wallahi, Allah ya ji tausayin mu. Amma kana zama da shi kawai, wai yana miki dariya, shikenan. Ga wannan kici, ga kwaɗayin bala'i da masifa, ya baki nama kin karɓa kin sai ki bi shi ɗaki. Wata a sweet an lalata ta. A sweet wannan an lalata ta. Ina ke ina sweet? Gwara ki gode wa masara da dusa da kanzan da ake busarwa a gidanku. Ki ci wallahi, ki yadda da Allah. Wallahi ya fi miki mutunci. Idan kika ji maza suna ce ga su mazan, su ne mazan, ai ga su. Ba su ne ba. Ana wucewa kika ga ya dan wuce ya ce dan Allah yarinyar ta tafiye girman kai wallahi, to kin haɗu ne. In ki gane ce kina da girman kai ba, wallahi kin haɗu kenan. Ai haɗuwa ya zo miki kenan, kin haɗu ne. Ana cewa yarinyar tana da girman kai, to kin haɗu ne. Amma Musa ya kira ki, Ibrahim ya kira ki, Laiti ya kira ki, Ɗan Tale ya kira ki, waye ya kira ki, sai ana ce gata gata gata, tana zuwa tana zuwa. Ah, beauty ya ne, zo mana. Ke wawuya kenan, in kina neman wawuya. Eh, in kina neman wawuya ba, ita ne wannan. Ko da namiji wai ke beauty, kwana nawa ne? Beauty ƙarya, beauty wofi. Su koma sai eh, zo ki raka mu ɗakin wancan. To mu je mana, rarrab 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 rarrab. Ta je, a wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, ta fito kuma rib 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 ta zo. Su je su yi gulman ki a ce ga ta nan, a haɗa miki gang, kafin ki akara kin zama shugaban karuwai. Shugaban karuwai mana. Shugaban karuwai. Wallahi karuwanci zunubi ne, amma ita karuwa a hotel mai lasisi ce. Ke ba lasisi, kin zama mai mazinaciya jakar gayu. Na? Da mai auren ta man? Ke baki ji yaran da ake yi ba ne yanzu? Ke baki ji yaran da ake yi yanzu ba? Wallahi ƴan iska ma sun fi samun mazan aure. Ko baki ji ba ne? Ba ku taba ji ba? Saboda tsabarage rashin yarda da Allah irin namu. Muna ganewa? Sannan saura minti nawa mu yi awa? Na'am, saura minti 8. Sannan mu duba mu gani Ubangijin da ya halicce mu ya mana gata. Ubangijin da ya halicce mu ya mana gata. Ya sanya mu muna cin halal, muna shan halal, muna sutura da halal. Ina ja mana kunne ko da yaushe. Wallahi billahi, kun ga inda duniya ya gurbata yanzu, idan baki ɗamara da gaske ba, babu yanda zaki ki waye gari baki dama haɗuwa kan haram ba. Yana wahala. Ina ke uwar adashe? Ina dillaliya? Eh, ba kuna nan ba? A je kina zaune kina zagin 'ya'yan mutane a unguwa wai suna sata. Ki je ke ce uwar barayi. Eh, an sai zanin sallah an ajiye, kun bi da daddare an sato, ke ne zaki gaya musu, ke uwar dillalan nan ba, ita za ta gaya musu cewa wayannan sun sai kayan sallah, akwai zannuwa 10 a ɗakin wacce wacce.
Wata dillaliya ita ke saken ki mata ba barayin su je su sata, kuma a kawo mata a siyar ta ba su wani abu. Kayan sata. Kina zaune ke dillaliya. An je an yi kujeru masu kyau, lafiyayyun kujeru an kawo saboda larura za ki siya. Ki kalli kujeru da wulaganci, ki ɗage ido ki kalle su, ki ce to ni dai wannan dai a 100,000, 5,000 ko 10,000 zan siya. Kujerar 300,000 muguwa, kuma ki gyara shi ke ki sai da shi 300,000 saboda kawai larura ya kama sun fitar da kayan su. Yaro ya je ya sato waya na miliyan 3, miliyan 4, ya kawo miki waya kin siye shi naira 10,000? Kin siya 10,000? Waye shugaban barayi? Eh, ai ita ce shugaban barayi. Ko ba ka ba ne? Mijinki to nawa, mata nawa ne a cikin nan kina matan aure kika taba zama da mijinki tunatar da shi ya kawo muku halal? Wane ga mu da iya rashin kunya. Bala, to baka kawo cefanen ba fa Bala. Bala, ka kawo cefane. Wai mijinki ne fa? Ɗan tala, ni fa tuntuni na ta jiran ka ban ganka ba, ɗan talan ɗanki ne? Ga rashin godiya. Mata za a kawo mana abinci, a kawo mana ko ba yawa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya wa rayuwa albarka, Allah ya kada fitina. Na gode, na gode, shi ma ya ɗan ji ruwa a jikin shi. Shi ma ya ɗan ji sanyi a jikinsa. Yau ma masara aka samu? To, Allah dai ya rufe asiri. Mu dai rayuwar mu ta masara ne, haka za mu ƙara. Haka ne mana, ba haka muke yi ba. Sai ran da aka kawo miki yar gaye, aka kawo miki wata mai ladabi da biya, sai ki ce asiri take yi. Ki gwada irin asirin ta mara ki ga mafita. Wallahi mata mu gyara tarbiyyar ƴaƴanmu, maganganunmu, mu'amalanmu, ziyaranmu, makarantunmu, ko ina mu gyara rayuwa. Wannan dama muka samu, wannan dama ba zai sake dawowa ba. Idan muka lura yau shekaru, shekara da shekaru muna zuwa masallacin nan, wata ran za a wayi gari Juwairiya ba ta nan. Haka ne? Dole za a wayi gari ba mu tara sani da Allah ba, wataƙila shekara mai zuwa ba zan dawo nan ba. Ba mu gyara ba sai yaushe. Muna ganewa? Ba mu gyara ba sai yaushe. Idan kuna da tambayoyi, ku shirya tambayoyi, mu je mu ji tambayoyi, saboda za mu zo mu wuce nan sake zuwa wani tafsiri. Mun gane? Da fatan kun fahimci darasi. Kun gane lokaci abu mai tsada ne. Kun gane lokaci ba abun wasa ba ne. Kun gane lokaci, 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 lokacinki kike ɓatawa. Idan kin gyara, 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 kin gyara lokacinki ne. Mun gane wannan? Dan Allah mu yi ƙoƙari abubuwan da za mu yi, mu nemi gafaran Ubangiji, mu nemi gafaran iyayenmu, mu nemi gafaran mazajenmu. Mu rabu da kowa lafiya. Da wannan nake amfani da wannan dama, idan na yi muku wani abu ko na taɓa muku wani abu da kuskure ko da gangan ko da daidai, ina roƙon ku ku yafe mun. Muna ganewa? Ban ce ki ce komai ba, ki ce babu mun yafe in ma na auto. Amma ki ce ba komi kamar ya, wanne ne ba komi? Allah ya yafe mu. Ba ka ake yi ba? In an ce ki yi yafiya, ki ce na yafe. Amma ba dama Allah muke neman yafiyansa mana. Amma tsakanin mutum da mutum fa. Ni kuma duk wanda abin da aka mun ma, wanda kika zage ni kika faɗa a ido na a bayana, na yafe duniya da lahira. Eh, gobe ma kika sake gulma na, na yafe. Idan kika faɗa ki ma na yafe, je ki. Yawa, ni ina son yi bacci, zuciya na ina so ya huta, ba na son hawan jini, ba na son ciwon zuciya, lafiya kalau. Mun gane wannan? Wannan shine. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.